Alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Ɗan uwana musulmi, ina miƙa ta wa ta'aziyya zuwa gare ku baki ɗaya bisa wannan wato ibtila'i da ya afka wa 'yan uwanmu musulmi a cikin wato wannan gari na Tudun Biri, jihar Kaduna, wanda suna cikin wato zaman maulidi, suna ambaton shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato aka wato ya zama an saka musu daban, ya zama ya karkashe su, wanda akwai yara a cikinsu, akwai matan wasu a ciki, akwai 'ya'yan wasu, akwai iyayen wasu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To don haka muna addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya karɓi shahadarsu. Kuma muna kira ga 'yan uwa musulmi, musamman mutanen arewa, cewa lallai mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu kai ƙarar wannan bala'ai da suke faruwa zuwa ga Ubangiji, domin wannan ba shi ne na farko ba kamar yadda ya tabbata. Kuma muna da koyi da shugaba alaihi salatu wassalam a cikin wannan lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa, zaɓaɓɓun sahabbai su mutum 70, wanda ake ce musu ƙurra'u, a waje da ake cewa Bi'ir Ma'una, kafirai suka tare su kusan gabaki ɗinsu duk suka kakkashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yi wata guda yana yin addu'a akan wannan ƙabila da suka yi wannan ta'addancin. To mu ma mu yi addu'a, mu yi addu'a akan wannan waɗanda suka yi wannan ta'addancin, Ubangiji ya gaggauta kama su. Muna tawassuli da addu'ar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi akan wayannan kafirai na Bi'ir Ma'una. Muna tawassuli da wannan addu'ar, Ubangiji Allah isan mana da wannan, isan mana da wanda suka yi wannan abu. Kuma Ubangiji Allah ya tsare faruwar wannan abin a nan gaba, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ko muna kira kamar yadda shugabanni wato suka yi kira ga hukuma cewa hukuma lallai hukuma ta daɗa kula da wannan abu, ya zama ta biya waɗanda suka rasa rayukansu diya, da kuma wanda suka ji raunuka, hukuma ya zama ta ba su kyakkyawar kulawa yadda ya kamata. Ubangiji Allah ka tsare, Allah.